Magana na ƙarshe, ke mata mai yin kitso, ki koyi. Wata mata ne ta yi kirsa ma kishiyarta kirsa. Kun san kirsan da ta yi? Kwata-kwata ba zai wuce minti 1 ba zan wannan bada labarin. Ranar girkinta kuma gidan a jere ne. Ka bani izinin faɗa? Ranar girkinta, to sai ta tsefe kanta. In ta tsefe kanta, shikenan. To in dare yayi, sai ta ce ma miji, "Please, excuse me, please, ka bani dan mintuna kaɗan, na iya kitso, zan yi kitso." Sai ta yi kitso, ta yi kitso, ta yi kitso, sai ta yi kitso mai kyau. In ta yi kitso mai kyau, gobe da safe idan ta tashi kawai sai ta dan kunce dan kwalinta. Mai gida ya fita kasuwa, sai ta cire dan kwalinta, sai ta cire abu kallabinta. In ta fita sai ce, "Yaya, ba na ga kin tsefe kai da yamma ba, kin yi kitso?" Ta ce, "Ni dai da Allah zan gaya miki sirri, karki faɗa." Ta ce, "Ni bakina turfa kwai, ba zan faɗa ba." Ya ci ta ce, "In ba ai mai gida ne yake rambaɗa kitso da dare, kitso yake rambaɗa mini." Ta ce, "Allah!" Sai ta ce, "Yanzu bai baki sani ba?" Ta ce, "Wallahi ba sani ba." To ke ma, to yanzu dai ki iya, kowa wanda ya iya allo, yanzu ke ma ki sai kawai ranar girki da yamma sai ta tsefe kanta, sai ta tsefe kanta, tana tsefe kanta, dare yana yi kawai tana zuwa sai ta ɗauko kum da masilla, sai ta zo ta aje, "Ni ma imini kitso." Ni kake ce ta tafi ne ko tana da hankali ko mahaukaciya? Kitso kuma? Oh, ni wallahi ka min kitso, ka min kitso kawai, ka min kitso. Kace kitso, kitso, ka min kitso. Daga nan sai scandal ya fara. To akwai waɗansu latest, amma babu lokaci, ku ya haƙuri. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.